Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Masoyin Gaskiya, wanda marubuciya Rahinat M. Abubakar ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina mai miƙo sinƙin-sinƙin gaisuwa ta gare ku masoya da addu'o'inku da kuka yi ta antayo min, kuka yi ta antayo min ita. Akan Allah ya bani lafiya, to masha Allah na dawo yanzu a ɗora daga inda aka tsaya. To amma ba sai dai ku yi haƙuri, ku karɓi muryar za ku ji ta gata nan dai ba kamar yadda take da ba, sai a karɓa da haƙuri. Ko da ke laifinku ne ma ba ku antayo da dajjajatun ba. Amma ina godiya matuƙa da addu'o'inku gare ni. Na gode, na gode, na gode. Allah ya bar ƙauna. To idan masu sauraro ba su manta ba, a baya mun tsaya ne a inda sosai ta yi wa fuskarta kwalliya. Ta shafe duk wani gaɓa na jikinta da wani humra mai shegen ƙamshi. Wardrobe ta nufa ta buɗe ta ɗauko wata riga da siket na wata farar atamfa mai baƙin fulawoyi. Dawowa ta yi bakin gado ta sanya shi a jikinta. Masha Allah shi ne abin da na faɗi da na ga Habiban cikin kayan nan sosai ɗinkin ya zauna mata a jikinta. Ta yi matuƙar kyau cikin kayan abinka da farar mace. Gaban miro ta koma ta fara ɗaura ɗankwali. Daidai nan Mus'ab ya turo ƙofar ɗakin ya shigo shi ma cikin ƙananun kaya. Wandon black riga white. Shi ma ya yi kyau sosai. Ƙarasawa ya yi gaban miro yana kallon ta har ta ƙare ɗaura ɗankwalin. Rungumo ta ya yi cikin jikinsa. Ya fara musu selfie haka ya ta ɗaukar su hoto kamar ba zai daina ba sannan ya dawo ya yi mata ita kaɗai. Daga bisani ya kamo hannunta zuwa dining don cin abinci. Sai yaba kwalliyar nata yake yi, ita ko sai murmushi take yi. Sun ci abincinsu cikin nishaɗi da annashuwa. Mus'ab sai jan Habiba da hira yake yi, ita ko banda murmushi babu abin da take yi. Suna kammalawa suka kwashi kwanukan suka shiga kicin suka wanke tare. Bayan sun gama ne suka dawo falo suka zauna. Hira kaɗan Mus'ab ya yi mata ya ɗaga waya ya kira Farida ya ce ta zo ta zauna tare da ita shi zai fita. Farida na shigowa ya miƙe ya sumbaci kumatunta ya ce sai na dawo Habibti, ba zan daɗe ba kin ji, ku yi hira da Farida kafin na dawo. Murmushi dai ta ɗaga masa hannu alamun bye bye har ya fice kai tsaye yana fita gidansu ya shiga ya gaishe da mahaifansa kafin ya fito ya nufi unguwar Tukur-Tukur. A ƙofar gidan su Habiba ya fakin sannan ya ɗaga waya ya kira Aisha, tana ɗagawa ya ce mata gashi a ƙofar gida ta fito su je antinta na jiranta. Aisha wacce take kan shiryawa dama zuwa gidan antin nata cike da zumuɗi ta miƙe ta fito tana faɗin mama ga ya Mus'ab nan ma ya zo ɗauka ta. Haɓa mama ta kama ta ce o ni Suwaibatu shi ma wato ya iya ɗaurewa ƙarya gindi ko? Ai sai ku yi ta yi tunda ba ku da aikin yi. Dariya kawai Aisha ta yi ta juya ta ɗauko mayafinta ta fito tana cewa mama, mama ni na tafi, kina da saƙo ne gurin Anty Habiba? Mama ta ce ba ni da wani saƙo da ya wuce gaisuwa, ki gaishe ta da kyau. To Aisha ta ce ta fice da saurinta. Da kallon mama ta bi ta tana faɗin ki dai ba a hankali kar ki faɗi, ni gara ma da Allah ya sa abokanan juna za ku aura. Ko ba komai sa dinga haɗa ku akai-akai da amma da wasu daban ne ban sanya kuma za ku yi ba. Kwana ɗaya sai ka ce ta shekara bata ga 'yar uwar nata ba ni Suwaiba. Aisha ma ko ɗaya cikin surutun mama bata ji ba, tuni ta fice abinta. Da sallama ta shiga motar sannan ta gaishe shi amsawa ya cikin sakin fuska tare da tambayar ta su mama lokacin da yake tada motar da nufin barin unguwar. Suna tafe suna hira Aisha sai tambayar su take yadda Habiba ta kwana, murmushi kawai Mus'ab yake yi. Yana jinjina soyayyar da suke yi wa junansu har suka ƙaraso gate ɗin gidansa. Ko gama daidaita fakin bai yi ba Aisha ta buɗe ta fito ta nufi hanyar da zai sada ta da cikin gidan. Girgiza kai kawai Mus'ab yayi yana murmushi sannan ya gama daidaita fakin ya fito ya bi bayanta. Da sallama ta shiga falon. Habiba da ke zaune suna hira da Farida ko na ce Farida ne mata hira don sai dai ta mata murmushi. Ita Faridar ba ta iya gane maganar bebaye sam. Da gudu ta zo ta rungume Aisha tana dariya, ita ma Aisha cikin dariyar ta ƙara rungume 'yar uwar nata.
Tana cewa na yi missing naki sosai antina. Daga jiya zuwa yau, daren jiya sam kasa bacci ne saboda kewarki. Muryar Mus'ab suka ji ta bayansu yana faɗin shi kenan dai na cika alƙawarin da na ɗauka ko? Juyowa suka yi suna kallonsa da murmushi. Daga yanayin kallon da Habiba take masa kawai ya fahimci godiya take yi masa. Sannan ya hangi ƙauna mara algus a cikin ƙwayar idanunta. Murmushi ya je ya zauna saman kujera yana kallon Farida yake faɗin ina fatan dai babu abin da kika yi wa matata har na je na dawo. Murmushi Farida ta ce lallai ma yaya Mus'ab ni baka tambaye ta ba babu abin da ta yi min ba sai ni ce zaka ce babu abin da na yi mata. Taɓe bakin sa ya tare ɗage gida ya ce ai na san Habibtina ba za ta yi miki komai ba sai dai ke ki yi mata. Shi yasa ma ban wahalar da bakina gurin tambayar ta ba. Miƙewa Farida ta ce oh haka ka ce? To ba zan ƙara zuwa gidanka da sunan taya matarka zama ba daga yau. Tunda cutar da ita nake kuma 'yar gwal da ba kya laifi. Kin ga tafiyata. Ta faɗi tana yin hanyar ƙofa da sauri Habiba ta kamo hannunta tana girgiza mata kai tana murmushi. Ɗan haɗe fuska Farida ta ce sakar min hannuna na tafi ba kya jin abin da mijinki ya ce min ne. Maraice fuska Habiba ta yi sannan ta saka hannunta tare da haɗe hannuwanta guri guda alamun roƙo. Mus'abu ne ya ce wai roƙonta kike bar ta tafi tafi jirgi ma tashi da ƙafafunta ba tare da na yi gayyarta ba za ki ganta. Hannuwan Habiba Farida ta riƙe tana hararar Mus'ab ta ce ka ci arzikin matarka wallahi da ko ƙafata ba za ka ƙara gani cikin gidanka ba. Na haƙura kin ji Anty Habiba. Kar ki samu damuwa an jima zan dawo yanzu akwai abin da zan je na yi a gida ne. Ta ƙarasa maganar da murmushi a kan fuskarta. Ita ma Habiban murmushi ta yi mata cike da jin daɗi haka kawai ta ji tana son Farida a ɗan zamansu. Ta fahimci yarinyar akwai sauƙin kai. Za su iya zuwa sa'anni da juna ko kuma ita Habiban ta ɗan girme mata. Aisha ce ta ce ina kwana Anty Farida. Sai lokacin Farida ta ɗago da ido sosai ta kalli Aisha cikin sakin fuska ta ce lafiya ƙalau. Aisha ko? Ɗaga mata kai Aisha ta tana murmushi ita ma murmushi ta ce sannu Aisha ya su mama. Aisha ta ce su mama lafiyar su ƙalau. Masha Allah ni bari na shiga gida sai an jima ku. Aisha ta ce mu jima da yawa Anty Farida. Juyawa ta ta nufi ƙofa su kuma su Habiba neman guri suka yi suka zauna shi ko Mus'ab miƙewa ya shige ciki su kuma suka buɗe babin hirarsu. Suna nan zaune sai gashi ya fito cikin shigar manyan kaya wanda suka yi matuƙar amsar jikinsa. Hannun shi riƙe da muƙullin motarsa. Ɗago ido suka yi gabaki ɗaya suna kallon sa murmushi ya ce Aisha ni zan fita. Zan ɗan je na ga Musti ya dame ni da waya tun ɗazun. Kin san dai mutumin naki da damun tsiya. Ya ƙarashe maganar da ɗan dariya. Ɗan turo baki Aisha ta ce ni na san heartbeat ɗina ba shi da damuwa ya Mus'ab sai dai in akwai dalilin kiran. Ai dole ki kare shi tunda kina son shi. Murmushi Aisha ta ce ina ce kai ma yanzu ka gama kare matarka a gaban ƙanwarka. Dariya ya ce kin ga laifina? Aisha ta ce ban gani ba. Don haka ni ma kar ka ga nawa. Murmushi ya ɗan duko ya sumbaci Habiba a kumatunta ya ce zan fita Habibtina sai na dawo ko? Murmushi ta yi masa cike da jin nauyin sumbatar da ya mata gaban Aisha. Shi ko a jikinsa ya kai hannu ya ƙara shafar fuskarta ya ce bye ba zan daɗe ba insha Allah. Yana gama faɗin haka ya nufi ƙofa da sauri ya fice saboda ringing ɗin wayarsa da ya ji cikin aljihunsa. Ya san kuma ba zai wuce Mustapha ba ne ke kiransa. Da kallo Habiba ta bi shi tana murmushi soyayyarsa na ƙara nuƙurƙusar zuciyarta. Dariya Aisha ta jiyo tana cewa wannan love ɗin naku na tsuma ni da yawa Anty Habiba shi ya Mus'ab ko kunyar ido na ma baya ji. Juyawa ce tana kallon Aisha tana wani irin murmushi. Aisha ce ta kuma faɗin Anty Habiba kina son ya Mus'ab da yawa shi ma yana son ki fiye ma da yadda kike son shi. Cikin idanunsa kawai za ka kalla in kuna tare ka hango tsantsan ƙaunar da yake miki. Wallahi anty samun irin wannan soyayyar a wannan zamanin yana matuƙar wahala. Ke ko kin yi sa'a kin samu. Ina matuƙar taya ki murnar hakan kuma. Hakan yana yi min daɗi sosai. Na san ko babu komai ya Mus'ab ba zai taɓa wulaƙanta ni ba saboda son da yake miki. Ya fi ƙarfin ya wulaƙanta ki. A da na cire rai za ki sami mai son ki irin haka sai ga shi cikin iko na Allah kin samu har ma fiye da hasashena. Na taya ki murna antina. Riƙo hannun Aisha Habiba tai tana wani kalar murmushi, ƙoƙarin motsa bakinta take yi kamar za ta yi magana sai kuma ta rungumo Aisha jikinta tana hawaye. Wanda baya rasa nasaba da farin ciki ne. Na Aisha ta yi nar mata suna ta hirarsu cikin farin ciki. Tare suka shiga kicin suka yi girkin rana ko da Ummi ta aiko da nata ma kaɗan suka ci suka ajiye sauran.
Sai gurin ƙarfe 4 Mus'ab ya dawo gidan. Lokacin kuma Aisha har ta yi sallah tana shirin tafiya don yau tana son leƙawa Islamiyya. Ganin ta riƙe da jakarta tsaye ga Habiba ta yi na raina kamar za ta yi kuka ne ya sa ya ce ba dai tafiya za ki yi ba tun yanzu Aisha. Aisha ta ce tafiya zan yi ya Mus'ab, ina so ne da na isa na wuce Islamiyya ko a latti ne. Tun ɗazun nake son tafiya amma anty ta hana ni. Murmushi ya ce to ba sai ki yi haƙuri da Islamiyyar ba sai gobe. Kwafe fuska ce ta ce ya Mus'ab, tun da aka fara bikin nan ban je makaranta ba. Kuma duk karatun da aka yi ya wuce ni. Don Allah yau kar ku ja na rasa karatu. Mus'ab ya ce kin fi mu gaskiya Aisha, mu je mu raka ki ki tafi. Habiba yi ta yi kamar za ta yi kuka ya kalle ta ya ce alƙawari dai. Juyo da kai tai tana turo baki gaba. Murmushi ya kamo hannunta ya ce mu je mu raka ta, kar mu sa ta yi latti da yawa. Haka ba dan ransa ya so ba suka rako Aisha har bakin gate. Rungume juna suka yi kafin suka saki juna. Aisha na faɗin sai wata rana kuma Anty Habiba. Saƙonki zai isa ga su mama insha Allahu, bye. Kuɗi Mus'ab ya ciro a aljihunsa ya ba wa Aisha ta yi kuɗin mota, nan suka ƙara bankwana. Ta fice suna ɗaga wa juna hannu ita da Habiba. Aisha na ficewa Mus'ab ya janyo ta jikinsa yana faɗin kar ki yi kuka mana Habibti. In an kwana biyu zan kai ki ki gansu da kaina. A haka dai ya ja ta suka koma ciki, nan dai ya ci gaba da rarrashinta da kalamai masu daɗi da kuma salon soyayyarsa har ta mance da komai ta biye masa. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 9 Mus'ab ya shigo gidan riƙe da ledoji a hannunsa. Tun da ya fita sallar isha'i shine sai yanzu ya shigo, bai samu Habiba a falo ba. Shi ya sa kansa tsaye ya nufi ɗakinta, da sallama ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Habiba wacce take saman gado tana chat da Aisha ta ɗago fararen idanunta tana kallon shi. Tare da ajiye wayar, sanye take cikin wata rigar bacci wacce da kaɗan ta wuce cinyoyinta, rigar ba ta da kauri. Ƙarasowa ya zauna bakin gadon yana faɗin chatting kike yi ne? Ɗaga masa kai ta yi alamar i. Murmushi ya kalli ta sosai ya ce ba dai har kin yi shirin bacci ba. Wannan karan ƙasa ta yi da kanta saboda irin kallon da yake mata. Murmushi dai ya kuma yi ya ce okay, to yanzu da ya tashi mu je mu ci abinci sai mu zo mu kwanta. Na san dai kina jin yunwa ko? Ɗaga masa kai kawai ta yi, hannunta ya kamo ya sako da ita daga kan gadon. Kunya ce ta rufe Habiba sosai saboda kayan da ke jikinta. Shi ko Mus'ab kamar bai gane tana jin kunyarsa ba ya ja hannunta zuwa falo. Saman kujera ya zaunar da ita, ya je ya ɗauko plate da cups a kicin ya dawo falon. Kajin da ya shigo da shi ya juya cikin plate ɗin ya ce ta sako su ci. Cikin sanyin jiki ta sako ta zauna kusa da shi, nan dai suka fara ci a hankali. Habiba dai tsakura take yi ba ta wani ci ba. Mus'ab duk yana lura da ita amma bai ce komai ba. A haka dai har suka gama, madara ya zuba mata a cup mai yawa ya miƙa mata ya ce ungo ki shanye wannan duka dan na lura da ke ba ki wani ci kazar da yawa ba. Amsa ta yi ta fara kurɓa a hankali har ta shanye. Amsar kwaf ɗin ya haɗa da plate ɗin da sauran kazar da suka rage. Ya je kicin ya ajiye sannan ya dawo. Inda ya bar ta nan ya same ta, hannu ya miƙa mata ya ce zo mu je mu kwanta. Miƙewa ta ta saka hannunta cikin nasa suka nufi ɗakinsa. Bakin gado ta zauna, shi kuma ya fara ƙoƙarin rage kayan jikinsa. Kallonta ya ce bari na shiga na watsa ruwa. Ɗaga masa kai kawai ta yi ta shige toilet ɗin. Bai jima ba ya fito yana goge jikinsa da towel, wardrobe ya buɗe ya ciro wata farar jallabiya ya sanya sannan ya kalle ta ya ce tashi ki ɗauro alwala ki zo mu yi nafila. Miƙewa ta yi ba tare da musu ba ta shige toilet ɗin ta ɗauro alwala, tana fitowa ya nuna mata wata jallabiya na mata da ke bakin gado ya ce ɗauki ki sanya ta mu yi sallah, ga hijabi nan ma ki saka. Kamar yadda ya ce ta saka jallabiyar ta yi a kan kayan baccin nata sannan ta saka hijabin ta bi bayansa suka gabatar da sallah nafila raka'a biyu. Bayan sun idar ya daɗe yana kwararo musu addu'a kafin ya miƙe yana cire jallabiyarsa. Ita ma dai miƙewar ta yi ta cire hijabin da jallabiyar ta ninke ta ajiye. Hannunta ya ja suka haye gado ba tare da yi mata magana ba. Light off ya musu suka yi addu'ar barci, ya ja musu blanket ya lulluɓe su. Janyo ta ya rungumo ta jikin shi, daga nan fa labari ya sauya. A taƙaice dai dai Mus'ab a wannan dare ya angwance. Sambatu da albarka Habiba ta sha shi cikin wannan dare. Ita ko ban da hawaye babu abin da take yi don ba ƙaramin wuya ta sha a hannun jarumin nata ba.
Sam bai yi mata da sauƙi ba. Jiran da ya yi na tsawon shekaru yau duk ya sauke mata, sai da ya samu nutsuwarsa sannan ya kula da halin da bebin nasa ke ciki. Nan ya fara aikin rarrashi tare da ban baki. Cikin daren nan dai ya gasa Habibtin nasa da ruwan ɗumi saboda ba zai iya barinta cikin halin da take ba har safiya. Suna fitowa ya bata magunguna ta sha, nan take wannan nauyin bacci ya ɗauke ta. Banda ajiyar zuciya babu abin da take saukewa. Zuba mata ido Mus'ab yana kallon ta cike da tausayinta. Wani irin ƙaunarta ne yake ƙara gudu duk wani kafa da jijiya na jikinsa. Ji yake yi kamar ya buɗe ƙirjinsa ya saka ta ciki ya rufe don so. Yana nan zaune yana kallon ta, shi ma bacci ya fara fusgarsa. A hankali ya zame ya kwanta tare da janyo ta ya yi mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Asuba ta gari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.